Gidan Yari, Babi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Ta lallaɓa ta ajiye mata abincin nan ta gefen damarta, inda za ta iya ci ba tare da wani ya kula da ita ba. Da kallo ta bi matar da kallo. Tunda ta zo gidan za ta iya cewa wannan matar na bakin ƙoƙarinta a kanta. Akwai lokacin da ta kwatanta yi mata nasiha kan ta bar kula mutanen nan haka, ta yi haƙuri ta daina. Amma cikin ikon Allah ta faɗa mata ita fa kan abu biyu ne ba za ta iya kawar da kanta ba, darajar mahaifanta da ita tata darajar da ke tare da ita, don haka in dai a kansu ta ga tana faɗa, kar ma ta ɗaga ɗan yatsanta ba za ta saurare ta ba. Abincin ta wawura daga gefen nata ta shiga ahawa ba ji ba gani. Tuwon ba shi da wani ɗanɗano a harshen bawa, yana gangarawa ne ya je ya dunƙule maka a cikin ciki. Ba ta damu ba, sai da ta cinye shi kakaf, sannan ta shiga maida numfashi tana duban yadda ganinta ya fara dawowa. Godiya ta yi wa Allah da bai bar ta cikin yunwa ba. Ta laɓe robar tsohuwar sai da ta miƙe don gabatar da sallah ta kai mata, ta ajiye a ɓoye ba wanda ya kula da an taso tsohuwar a gaba, don me za ta hana a yi mata horon yunwa. Sai da ta zo tsakiyar wajen ta yi tsaye, ta saki murmushin godiya ga Allah, sannan ta bi kowa da kallo. Ba ta da ɗar, duk wacce ke jin kanta wata shegiya ce kuwa jiranta take, don haka a gadarance ta nufi wajen ruwa ta ɗauka. Ruwan da na siyarwa ne ta dawo ta shiga alwala bayan ta kwankwaɗa. "Ke ina kuɗin ruwana?" Muryar mai siyar da ruwan ya daki kunnenta. Namiji ne, amma kuma ɗan daudu ne. Zamansa cikin firizin ɗin ba irin sana'ar da ba ya yi, shi ke samo ruwansa ta hanyar da masu tsaro suka yarje masa. Ba wai babu famfo ba ne a wajen, da ruwa fa, kawai ana hana su zuwa wajen ruwan ne, sai idan dare ya tsala ake bari. Su kuwa da ba abubuwan cika ruwan gare su ba wa zai ba su? Ya Allah ka rufa mana asiri, ka raba mu da ƙaddara. Da sauri ta ƙarasa alwalarta sosai ta ɗiɗɗiki ruwan, sannan ta miƙe tsaye tana duban sa cikin ido, yanda yake wani kauɗi, duk fuskarsa ta je mai tsabar shafe-shafe da yake, don jaraba a gidan yarin ma, sannan fuskar wani tafkekiya da ita da dogayen leɓuna da aka ƙara fitar da su, don dole, don kuwa lanƙwasa sun da ake ta hanyar sai an yi maganar mata don dole. Murmushi ta sakar masa sannan ta ce, "Kai ko ke ma sunan yake, kalli sama, rana ta raba, tsuntsaye sun yi shiru, sararin samaniya ya ƙara haske. Wanda ya yi ka ya kuma ba ka ruwan ne zan gaisar, in kuwa ba ka yafe ba faɗi mu ji." Ta ƙarashe tana harɗe hannayenta biyu tana duban sa. Baki ya taɓe kafin ya ce, "Jarababbiya mai bakin uwa." Zaginsa kenan sai ya ce da kai mai bakin uwa, wai nufinsa in ba bakin uwa ba me zai kawo mutum gidan yari? Wartar butarsa ya yi kafin ya zabga mata harara tamkar wata mace. Ya ja tsaki ya kuma buga cinya ya juya ya bar mata wajen, yana mitar ke kika sani. A ina dalili ga zafin firzin ga na yunwa ga kuma na dambe, bara in je in yi neman kuɗina in huta. Neman faɗa ai sai matsiyaci. Ita dai tun da ya juya ita ma ta juya, don zuwa ta yi sallah. Domin malaman cikin firzin ɗin sun yi kiran sallah tun ɗazu. Kar ku sha mamaki kamar yadda na faɗa ba abin da babu a gidan yari, gidan Malam Muhammad Sa'id. Sadakar damammiyar madara da kuma abinci dafaffe ne ake yau Juma'a. Ko a masallaci da aka gama sallah kamar yadda aka saba, sadaka ya yi sosai, inda shi ma manyan alhazan nan ke kawo nasu gudunmawar, wasu da sunan masallaci wasu kuwa da sunan malam ɗin da kansa, duk da kuwa ya fi ƙarfin hakan, amma ba ƙaramin daɗi yake masa ba, domin kuwa mutuntawa ne. Sai da aka watse ya miƙe ya gyara sallayarsa a ma'ajiyarta, yana duba agogo, don ƙarfe 4 yana da wa'azi da gidan TV Tele Sahel. Abokin shawararsa ne, wato Malam Laminu ya shigo masallacin. Cikin raha suka gaisa kafin su fito daga wajen sallar, suka yada zango a balbalin masallacin, wajen shuke-shuke na gazon masha Allah. Dubansa ya yi a tsanake sannan ya ce, "Yaya ƙarin haƙuri, ya juriya, ya haƙurin matar arziki?" Shiru ya yi kafin ya sauke ajiyar zuciya yana dubansa ya ce, "Ka san na shaƙu da yarinyar, kai shaida ne komai nata daban ne. Ina da bidiyoyinmu inda take tatata, tana yi tana faɗin 'Baba, Baba, tatata." Malam Laminu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ba kai kaɗai ba Malam, ko ni da ta yi karatun Alƙur'ani hannuna na sha mamakin lamarinta. Wai ka san tun kafin ta yi sauka ta taɓa kamo.
Kuskure a wani littafi da Malam Salisu yake koyarwa, a nan na ƙara duban ta. Ka duba ka ga a kusan tare ta yi hardar Ahalari, Ƙawa'idi da Alƙur'ani, tana gamawa ta shiga damƙar littattafan addinin nan, kuma ya shiga ƙwaƙwalwarta cikin ikon Allah ya zauna. Uwata tana raye ko a mace? Malam Muhammad ya ce, na so ganin gawarta, na tabbata da na haƙura na samu natsuwar zuciya. Mallam Laminu, mutuwa ba ta ɓoyuwa. Gani nake ko da a ƙetare da Nijar ta mutu zamanin andiroyin za a hasko ta. Ina ji a jikina uwata na raye, ina ji a jikina tana wani yanayin rayuwa. Mahaifiyarta ke bani labarin mafarkinta, takan yi mafarki Hafsatu na miƙo mata hannu, ko ta yi mafarkinta ta ɗora kanta saman cinyarta, tana shashsheka tamkar wacce ta yi tsere. Ya Allah ka kare min uwata duk inda take, idan da ƙafarta ta gudu don zan mata auren da ba ta so, Allah ka shirye ta ka dawo da ita gida, idan kuwa fitar da ita aka yi Allah ka tsare min ita. Shiru ya yi, yana duban Malam Laminu da ke amsawa cike da girmamawa, sannan ya ce, idan kuwa uwata ta riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka ji ƙanta ka sa tana cikin rahamarka. Allah ka haɗa mu da wanda ko da hoton mutuwarta ne ya gani, ya faɗa mana, ko hankali uwar ɗaukar cikinta zai tsaya waje guda, ko za ta rage yawan faɗo mana a cikin zuciya. Ya Arhamar Rahimin. Amsa masa addu'arsa yake, inda suka miƙe suka rankaya gidan Malam Muhammad ɗin, domin yau Juma'a ce gidan Malam na cika ne da asuba har wata Asabar, ana raya ranar sosai. Bayan sati 2. Murƙushe take yi na ciwon ciki, ita ɗaya yashi a rana sai juyi take, abin ne ya haɗun mata, ga yunwa da take ji ga rashin barcin kirki, ga damuwa ga kuma al'adarta da ta riske ta cikin wannan halin. Addu'a take so ta yi amma ina, sosai cikinta ke ciwo tamkar ranta zai fita. Wasu ƙartin sojoji ne huɗu suka shigo wajen, nan hankalin kowa ya yi kansu, nema-nema suka fara yi, kafin ɗayansu ya je ya birkita ta. Da yaren French ya ce, "Ita ce ga ta nan sir." A tare suka nufo wajen ba su yi wa kowa magana ba suka kinkimi Hafsa suka fita da ita. Jugum-jugum wajen ya yi. Elis ce ta ce, ko rataye ta dai za a yi, waɗannan mutanen marasa annuri. Baba tsohuwa ce ta kalle ta da sauri ta ce, kin taɓa jin an rataye wani a Nijar? Ai ba a hukuncin rataya. Elis ta ɗaga kafaɗarta ta ce, to an taɓa 'yarki ko? To ina fatan su je su yagalgala ta sannan su maido mana Hong Kong. Shiru tsohuwar ta yi don ba za ta iya ba kam, amma ƙasan zuciyarta tana addu'ar ba amin ba. Haka kuma ta nemi waje ta zauna tana duban hanya. Tafiya ce suka yi ta mamaki a cikin wata baƙar mota wuluk, cikin jeji suka ƙara damfaruwa, sai da suka shige wajen da sai dai GPS zai nuna maka nan ne gabas, yamma, kudu ko arewa, sannan suka ƙaraso wajen wata baƙar ƙofa. Ba su tsaya wata-wata ba suka danna hon, nan aka buɗe musu ƙofar suka shiga da ita. Wani irin waje ne mai gine-gine, da wajejen gudu da wajejen tattakawa a hau, da wajejen tsallake-tsallake, da wajen tsallake igiya da wajen haura katangu. Kai gurin dai wani irin tsari ne da shi mai wuyar fassara. Ba su zame da ita ko'ina ba sai wani ɓangare, nan ma gate ne, don haka sai da suka kuma yin wani hon ɗin aka buɗe musu suka shiga. Daga baki-baki suka fitar da ita, suka ɗauke ta suka kai ta cikin wani ɗaki. Ɗan ɗaki ne ɗan dogo madaidaici, mai ɗauke da katifar kwanciyar mutum guda, da wani ɗan tebul ƙarami sai sutura wando da riga baƙaƙe wanda na auduga ne. Sai fankar sama ƙarama da babba, sai fitila ɗaya doguwa, da kuma wasu irin fitilu cike zagaye da fankar nan, sai kuma wajen da ke huro zafi. Fita suka yi ba wanda ya yi wa ɗan'uwansa magana. Hindu tana ji tana gani tana son ta miƙe amma ta kasa. Daga jikin ƙofar aka buɗe 'yar ƙofa aka turo mata wani faranti mai ɗauke da magani da gorar ruwa da audugar mata da fan da kuma wani sabulu ɗan ƙarami mai kyau. Ta jima tana hangen abin da juwa-juwa. A hankali ta rinƙa jan jiki har ta ƙarasa wajen da suke, ta ɗauko farantin. Zama ta yi ta karanta sunan maganin, ba ta san shi ba, amma ta ga bayanin na sauke ciwon mara ne. Ba ta tsaya wata-wata ba ta sha maganin nan sannan ta kwanta nan tana ƙara cukwikwiye siket ɗinta tana tare jikinta don kar ya ɓata mata jiki. Ta samu kamar minti 30 tana barcin ɓarawon da ya ɗauke ta, kafin ta farka a firgice. Ɗakin ta shiga bi da kallo, sannan ta miƙe tsaye tana duban wajen, har da su auduga da fan ɗin da aka miƙo mata. Kanta ta ƙara ɗagawa tana duban ɗakin. Ba kyamara ba ta ga kyamara ba.
Don haka ta nemi waje ta zauna tana duban waje guda cike da fargabar ina ne nan, ta san dai ba prison ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, in dai don a keta min haddi aka sato ni aka kawo ni wajen nan, Allah ka kashe ni kafin su zo su fi ƙarfina. Allah kar ka bari su cimma burinsu. Haka ta zauna idonta biyu, ba ta san ƙarfe nawa ba ne, ba ta gane lokacin sallah ba, ba ta gane dare ne ko rana ba, sai dai idan ta gaji da zama ta canza waje ko ta miƙe tsaye ta kama ƙofar nan ta yi ta jijjigawa, amma ba ta ko ɗar balle har ta buɗe. Maganin nan da alama yana saka barci, domin wani barcin ya ƙara fusgarta. Sai goshin asuba ta farka, dalilin buɗe ƙofar tata da ta ji ana yi. Da sauri ta ɗauki farantin nan ta laɓe daga gefe, ana buɗewa ta ɗaga za ta kwaɗa wa wanda ta shigo, sai dai ta ji an yi rab da hannunta. Dubanta matar 'yar ɗagwas da ke da mamakin wannan ƙazamar kuma, ya aka yi aka kawo ta wannan aikin, da sai 'ya'yan masu gata, masu gatan ma masu hanya, masu hanyar ma sai sun hau tebur sun zana jarabawa har kala biyar. Hannunta da ta tare ta sake mata a hankali, sannan gad ɗin da ke tare da ita ya karɓe farantin. Abincin da aka miƙo mata ta ga bata ci ba, don haka ta ɗauko abincin tana duban ta ta kawo mata kusa da ita, inda take tsayen ta miƙa mata. Murmushi ta yi mata ta ce, "Ciki da yunwa ko faɗa ne ba shi da wani armashi Hafsat." Ido ta zaro cike da mamakin ya aka yi ta san sunanta. Matar ta dafa kafaɗarta ta ce, "Kar ki yi mamaki, ba sunanki kawai na sani ba har ta Malam da Ummi mahaifiyarki na sani. Ki kwantar da hankalinki ki ci abinci cikin gaggawa mu je ki yi wanka, domin yau za a fara." Hafsa ta yi ɗan jinjina tana duban ta. "Yau za a fara, za a fara me?" Jiki a sanyaye ta dube ta ta ce, "Amma don Allah ina ne nan? Me aka kawo ni yi nan? Allah dai ya sa ba karuwanci kuka kawo ni yi nan ba, domin ba ni da ra'ayin hakan." Murmushi matar ta yi tana duban ta. I gaskiya ne ba ta da tsoron abu, kuma tana da ra'ayinta, don haka a fili ta ce da ita, "Ko ɗaya ba abin da muke yi kenan ba, kin shigo nan gidan ne wajen horon manyan sojoji, ba sojojin da ke cikin gari ba a'a, irin waɗanda sai fitina ta kai mutuwa ake kai su waɗanda cikin gari kuke kiransu da kurame, waɗanda idan sun je waje don kashe tarzoma ba sa bambancewa suke haɗawa su kashe tarzomar ba ji ba gani. Sai kuma bodigad, bodigad mata da maza. Manyan bodigad masu baiwa shugaban ƙasa tsaro, da manyan 'yan siyasan da suke iya biyan su, da manyan baƙin da suke shigowa ƙasa suke iya biyan su, da babban kotu da sarakan ƙetare da ke iya biyan su su ɗauki nauyinsu. Ana tura takardunsu a ƙasa domin aikinsu bai tsaya iya nan ba, suna da damar fita waje su yi aiki idan ta kama, ana iya ɗaukar su aiki mai taƙaitaccen lokaci, kamar sati 2 ko 3 ko wata ko wata 2 ko 5, haka kuma ana iya ɗaukar su aiki.